Sai ka sa sunanka a ciki. Shi yasa Allah ya ce duk ibadar da ba annabi, to ni kuma Allah ba zan karɓe ta ba. To wannan annabi alaihi salatu wassalam kenan. Shi yasa a ko'ina muke kira a ƙaunaci annabi, a so annabi, a girmama annabi alaihi salatu wassalam. Wata rana Amr ibn Hisham a Makka, Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa 124,000 wannan duniya. Da Allah ya aiko su, ya aiko manzanni 313, guda 25 Allah ya rubuta ya zuba a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan annabin babu mai girmansa, babu mai darajarsa, babu mai matsayi da mukaminsa. Rannan sai Abajar ya ce, ina Utubatu ɗan Rabi'a, ina Asi ɗan Wa'ili, ina Umayyatu ɗan Alfi, ina Shaibatu, ina Shajjaru, ina Uqubatu ibn Abi Mu'aydin? Suka ce ga mu. Ya ce ɗan gidan Abdullahi ya ce shi annabi ne, amma fa muna ja da wannan annabtar tasa. Suka ce to Abul Hakam, ya za a yi? Ya ce ƙure shi zami, saboda ba ma so ya ƙara fitowa yana kira zuwa ga addinin nan na Allah. Suka ce to wace irin ƙurewa za a yi mar? Sai Abada ya ce ina Asi? Ya ce gari. Ya ce je ka gidan Asida Khadija ka kira mana annabi. Yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai ga mai sa'a Zaidu bin Harisa ya fito. Yana fitowa ya ce ka ce ubangidana Amr ibn Hisham yana son ganin annabi. Sai aka je aka gaya wa annabi. Annabi ya ce a je a gaya masa ba shi da wata hujja da zai kira ni in amsa masa kai tsaye, ni ina annabi, shi yana kafin. Aka zo aka gaya Abadan, sai ce to nimar wayo, ka je ka ce in ya zo addinin nan nasa za mu karɓa, yanzu yanzu za ku gan shi, saboda kullum kwaɗayinsa mai imani da shi. Ana zuwa aka gaya wa annabi, sai annabi ya ce to ka ce yanzu yanzu gani nan. Ai annabi alaihi salatu wasalam ya yi nufin ya haɗa sahabbai dan aje, amma babu sahabban, kuma gashi babu kowa wanda annabi zai aika a kirawa ne, a kirawa ne, a kirawa ne. To manzon Allah yana da jaki, fasihun jaki. Sunan jakin manzon Allah ya Afaru, akwai kuma Ukairu. Wannan jakunan annabi ne guda biyu. Wanda ta sa annabi sai kira ya Afaru. Sai annabi ya riƙe kunnensa ya ce ya kai jakina, ka je gidan Abdullahi ibn Quhafata, shine Abubakar Siddiq, ka ce masa ya zo, ina kiransa. Nan da nan annabi yana sakinsa, ai jaki kazar kazar kazar, sai ga shi ƙofar gidan Abubakar. Yana zuwa sai ya tarar Abubakar ya sa tufaliya, ya sa gwafa, ya ɓale. Ai wannan jaki na annabi sai ya dawo bayan katangar gidan Abubakar. Abin mamaki, katangunsu gajeru ne, ba irin katangunmu ba ne ba. Sai ya leƙa ta saman katanga, sai ya ga Abubakar ya ɗau buta ta duma kacar kacar yana kaɗawa, alamar yana so ya alwala. Ai wannan jaki sai ya dawo da baya, sai ya ɗauki kansa, sai ya buga, ya buga, ya buga a bakin ƙofar gidan Abubakar. Abubakar sai ya fahimci to ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ai Abubakar yana buɗe ƙofa sai ya ga jakin annabi. Jakin annabi sai ya kwanta, ya yi kuka, ya miƙar da wuyansa, sai ce ya kai jakin annabi, in na fahimta annabi ne yake kira na. Wannan jaki kawai sai ya ɗaga kansa. Ai Abubakar sai ya shiga gida, sai ya ɗau mayafinsa, sai ya yafa, ya ɗauko takalminsa, ya fito, ya ce ya kai jakin annabi, tashi mu tafi. Ai wannan jaki sai ya ƙi tashi. Tashi mu tafi, ya ƙi tashi. Ya ce to in na fahimce ka so kake na hau gadon bayanka. Ya ce wallahi ba zan iya hawa gadon bayanka ba saboda albarkar wanda yake hawa bayanka. Jakin annabi kawai sai ya miƙe. Yana miƙewa sai ya tsaya, sai ya ce ya kai jakin annabi, in na fahimta so kake in shiga gaba ka biyo bayana, to ba zan iya tafiya a gabanka ba saboda alfarmar wanda yake hawa kanka. Dan Allah, jakin annabi bai fahimci annabi ba. To yaya kai ɗan adam ana gaya ma annabi ƙwaƙwalwarka tana yawo? Wannan ta sa jakin annabi ya tashi ya tafi, sai ga Abubakar a bayansa yana tafiya jakob jakob jakob.
Ga Abubakar Siddiq a bayan jakin Annabi. Wannan ta sa yana zuwa ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ai jaki ya kira wani." Annabi ya ce, "Kwarai, Aba Jahal ne ya aiko kira, ya ce in an zo za a musulunta. Ina Umar?" Aka kirawo shi. Ina Ali? Ina Sa'ad? Ina Abu Dala? Aka kirawo su. Umar ya tashi ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wallahi in an je ba karɓa zai ba, wani shashancin zai." Annabi ya ce, "A'a, ni kullum kira nake abu Allah, a gane Allah. Daga wuta nake so in tsamo mutane in kai su aljanna." Annabi ya ce, "Ku zo mu je." Annabi ya shige tsakiya, ga sahabban Annabi tamkar taurari a cikin wata sun kewaye shi. Annabi yana kyalli, yana haske, alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ana zuwa, Annabi ya tarar da dandazon su kafirai. Sai Utubatu dan Rabi'a ya ce, "Ya Amru ibn Hisham, ni ne farkon wanda zan fara yi mata tambaya." Sai ya ce, "To ya ka zo." Sai suka koma gefe. Ya ce, "Na san ka kai gaɓo ne, wawa ne, me za ka tambaye shi?" Sai Utubatu ya ce, "Zan ce masa in shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi da gaskiya, wannan saman ta yanko shashin ta ya rikito mana." Abaja ya ce, "Mahaukaci, in ta taho za ka tare?" Ya ce, "A sai maɗan sunku." Ya ce, "To ai ka ji matsala, shi sai ya tsira da al'ummarsa, mu kuma mu halaka. To ba wannan ce tambayar da za a yi mar ba, ni na san tambayar da zan bar." Wannan ta sa Abajan ya zo ya ce, "Ya ɗan Abdullah, menene wancan a ƙofar gidana?" Annabi ya ce, "Dutse ne, dutsen ya ɗan yi kan ya kuɗe, ya kusa shiga ƙasa." Sai ya ce, "To in kai annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ka da gaskiya, kai kiran dutsen ya amsa. Idan dutsen ya amsa, ka ce ya fito daga cikin ƙasa ya hau kan ƙasa. Idan ya hau kan ƙasa, kai kiran dutsen ya amsa. In ya amsa, ka ce ya keto ƙasa ya zo nan gaban ka. In ya zo gaban ka, ya ba da shaidar Allah ne ya aiko ka. In ya ba da shaida, muna so wannan dutsen ya tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu, kai kiran zakara ya fito daga cikin wannan dutsen. Idan ya fito, ka ce zakaran ya kiran sallah irin wanda kuke yi. In yayi, a ƙarshe muna so mu ga farar wasiƙa ta azurfa ta fito daga bakin wannan zakaran. Idan ta fito, a ɗauki wasiƙar a buɗa. Abin da muke so mu gani, wannan kalmar da kana ce kake kira a kanta, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi alaihi salatu wassalam." Abajar ya ce, "To kaga in mun ga wannan, to mun yadda kai annabi ne." Annabi alaihi salatu wassalam sai ya shiru, ya sunkuyi da kansa. Sai da na Umar ya tashi ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ba akan wannan suka kira ka ba ai." Annabi kawai sai ya juya haka, ashe mala'ika Jibril ne ya zo daga Rabbil alamina. "Ya ma'aikin Allah, Allah ya ce yana karanta gaisuwarsa a gare ka." Allah ya ce bayan haka, Allah ya ce da su taron kafiran da shi dutsen da kai kiransa ya amsa, da ya fito bayan ƙasa ya zo na kan ƙasa, da kai kiransa ya amsa, da ya tsago ƙasa ya zo gabanka, da imanin da zai da tsagewar gida huɗu, da zakaran, da kiran sallar, da wasiƙar, da ita kalmar, Allah ya ce mulkin waye, ikon waye, isar waye? Annabi ya ce duna Allah ne. To Allah ya ce kai duk yadda ka ga dama. Wanda ta sa Annabi ya tashi ya ce, "Shukuran, shukuran, shukuran, shukuran." Annabi yana fara'a, yana murmushi, haƙoransa suna ƙyalli, suna sheƙin wal wal wal, suna fita daga bakin manzon Allah. Umar ya tashi ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ya akai?" Annabi ya ce, "Allah ya karɓi al'amarinsa. Allah ya ce a duk yadda ake so." Annabi ya ce, "Abu Jahal, idan aka yi ma yadda kake so, menene sakamakonka?" Ya ce, "Zan riƙe hannunka in ɗaga in yi imani." Annabi ya ce, "Masha Allah." Annabi ya ce, "Ya kai wannan dutse."